A ɓangaren mu'amala ta duniya kuma su ne munafukai. Babu wanda suka gajiyar da al'umma a rayuwar duniya irin munafukai. Shi yasa Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ja hankalin dukkan mai mulki da dukkan mai sarauta. In kana da sarauta ko kana da mulki, duk kankantan kujera, duk girmanta, ya ce kana da mutane iri biyu, kowa haka ne: kana da mashawarta na alheri, kana da mashawarta na sharri. Fiyayyen halitta bai toge ba. Wannan ke bayyana mana kuskure mu ce duk wanda suke tare da wani mutanen banza ne. A'a, akan samu na ƙwarai ko ɗaya ko biyu ko uku. Kuma kuskure ne ka ce duk wanda suke tare da wani kowa na alheri ne. Ba zai yi ai haka ba. Sai dai mai yiwa ya zama na alherin su suka rinjaya, su ne maybe kashi 99 cikin 100, duk yana yiwa. Amma muhimmin abu, Annabi ya ce mana sallam: mastukhlifa khalifa illa wa lahu bitanatan, bitanatan ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu, wa bitanatun ta'muruhu bil shar wa tahudduhu alayh, wal ma'sum man asamahu Allah. Manzo Allah ya ce dukkan wani shugaba da Allah ya shugabantar a bayan ƙasa iya da mashawarta guda biyu. Mashawartan farko su ne masu umurtansa da yin alheri, wato masu advising ɗinsa akan yin aikin alheri, suna kuma kwaɗaitar da shi da ƙarfafa masa gwiwa akan dukkan alheri. Sannan na biyu, akwai mashawarta na banza, su kuma suna umurtansa, suna advising ɗinsa kullum akan sharri ne, kuma suna kwaɗaitar da shi, suna ƙarfafa shi akan sharri. Fiyayyen halitta, saboda wahalan al'amarin, sai ya ce wal ma'asum, kararre, wanda yake an kare shi, shine kawai wanda ya samu kariyar Allah. Wannan yake bayyanawa shine leadership baya yiwa sai da addu'a. Babu failure da zai faru ga shugabanci kamar ɗan adam ya gane cewa ko iliminsa ko wayansa ko dabararsa ko iya dabarbarunsa sun wadatar. Dukkan wani ilimi da ƙwarewa da basira, wallahi ba a nasara sai Allah ya taimake ka. In Allah ya tallafa wa mutum, duk wahalan abu sai ya zo da sauƙi. In Allah bai tallafa ba, duk sauƙin abu sai ya zama ya fi komai wahala. Shugabancin al'umma, ko a ƙauye ne, ko a gari ne, ko a ƙasa ne, ko a ko'ina ne, in ba da taimakon Allah ba yana da wahala. Shi yasa a koda yaushe idan ka samu nasara, to ka gode wa Allah. Saboda me? Saboda ba wayanka ne da iyawa kaɗai ba, akwai taimako na Allah. Shi yasa a duk inda ake shugabanci, to a yawaita roƙon addu'a, a yawaita roƙon addu'a, babu dare babu rana.